Fim ɗin nan yana fara da wannan mutumin mai suna Lee, wanda za mu gan shi a gidan mai yayin da yake shan mai, yana sauri zai tafi domin yau ne cikar murnar shekarar 'yarsa. A lokacin da zai tafi, mutumin da yake aiki a gidan wannan mai ya ba shi ruwa buta biyu domin hanyar da zai bi tana da matuƙar nisa. Yana a cikin tafiya, matarsa ta kira shi a lokacin da suke hira, tana tambayar shi shin ya siyo kek. Ya faɗa mata cewa ya siyo, kar ta tada hankalinta. Bayan nan abokinsa ya kire shi a lokacin da yake tambayar shi kuɗaɗen wasu motoci da zai sai. Ya faɗa mishi cewa yanzu zai shiga hanyar ƙasa ne, don haka ya bari zai kira shi. A lokacin da ya shiga cikin hanyar, yana tafiya yana a cikin murna yayin da yake jin daɗin cewa zai sayar da motoci kuma zai samu ɗaukaka a aikin shi. A nan wurin ya fahimci cewa babu wanda yake taya a cikin wannan wurin face shi kaɗai, kuma ya ji wasu ƙararraki wanda hakan ya sa ya shiga firgici da fargaba. A lokacin yana tafiya kai tsaye, wajen ya fara faɗowa ta gaban shi da bayan shi. Kafin ya ankara, tuni wannan ƙasar ta rufe shi. A lokacin da ya farka bayan minti 5 da faruwar wannan abu, ya duba ya ga komi ya rufe yayin da motar shi ta cika da ƙasa. A nan take ɗauko wayar sai kunna wuta, sannan ya kira lambar masu agajin gaugawa. A lokacin suka faɗa mishi nan da minti 5 za su zo wajen shi. Yayin da a lokacin ya kunna fitilar wayar shi, sannan ya leƙa cikin motar, ya ga babu wani mafita ta inda zai fita. A nan ya diba ya ga ƙasa ta cika da duwatsu a cikin motar. A nan ya ɗauki ruwan da ya zo da su ya sha domin ya yi ƙishirwa. Ya sha ruwan sosai domin yana tunanin yanzu za a zo a cece shi. A lokacin masu agajin suka samu isarwa, sai dai kash, abin ya rufe, ba su san ta ina za su fara shawo kan lamarin ba, kuma bugu da ƙari ba su san a inda yake a cikin wannan wajen ba. A lokacin aka buga labarin a talabijin yayin da ake bayani akan cewa dama abin sabo ne, bai jima da aka yi shi ba wannan hanyar ƙasa. A nan suka faɗi cewa kuma wani mutum ya makale a ciki. Matar shi ta ji an kira sunan mijinta yayin da take a cikin wannan supermarket tana sayayya. Hakan yasa ta tsorata matuƙa, kuma ta ga foton mijin nata ne aka buga a wannan wajen. Lee ya ƙara magana da masu agajin a lokacin da suke tambayar shi shin yana da isasshen ruwa da isasshen abinci, domin za a samu dogon lokaci kamun a samu a ceto shi daga cikin wannan wajen. A nan ne fa Lee komi nashi ya tsaya domin ya yi tunanin za a yi saurin ceto shi yayin da suka ci gaba da magana. A nan za mu ga Kim, wanda shine shugaban wannan tawagar na masu agaji, yayin da ya zo yana tambaya ina wanda yake magana da Lee. Ya nemi da a bashi wayar domin ya kira shi ya bashi shawarwari. A lokacin ya kira shi, ya faɗa mashi cewa yana da abinci, ya ce mashi yana da kek da kuma ruwa buta biyu. A lokacin ya ce mashi to ya lallaɓa abincin, ya yi dabara ya kai shi sati, sannan kuma ya daina kiran mutane kai a kai, ya bar wayar shi da wuta. A nan Kim ya ci gaba da faɗa mashi cewa za su iya yin sati ko fiye da sati kafin su samu su ceto shi, don haka ya kula da abincinsa da kuma ruwan da ya rage mishi, don za su ɗauki tsawon lokaci. A nan Lee ya firgita sosai, ya tsorata, kuma ya faɗa mishi cewa ya iya sarrafa cajin wayarsa, za su ringa kiran shi daga 12 na rana zuwa 12 na rana. Kuma a lokacin ya tambaye shi shin zai iya gane daidai wajen da yake a cikin wannan hanyar ta ƙasa. Ya faɗa mishi cewa shi dai yana tsakanin mararraba ne, amma bai san wacce mararrabar ba. Sun ɗauko tasawirar wajen domin su ga ko za su iya gane daidai wajen da yake. A lokacin da suka diba tasawirar, tana da mararraba guda biyar ne, amma ba su san wacce ce wacce Lee yake a cikin ta ba. A nan suka ci gaba da bincike. Lee kafin ya kashe wayar shi, matarsa ta kira shi. A nan ya amshi wayar ta.